Yadda zai yi da 'yan bakinsa. Su sun je shari'a, kuma dama banda ma shirme irin na shugabannin PDP. Ai Dr. Nasiru zaɓe ya ci na halak, zaɓen da yake ba 'yan jam'iyyar APC suka zaɓe shi ba kawai, har 'yan jam'iyyar PDP sun zaɓe shi saboda kirkinsa, saboda amanarsa, saboda mutum ne bai taɓa ɗaukan siyasa, abokin siyasa ya ɗauke shi abokin gaba ba. Bai taɓa ba. Waɗanda suka ji ba kai, barin gaya ma gaskiya, ba dan ma ƙuri'ar 'yan PDP ba, da Dr. Nasiru bai ci zaɓe ba.
Wato magoya APC ba su da
Magoya APC sun zaɓe shi, amma idan ka ɗauki ƙuri'ar da aka bashi a cikin kashi 80, kashi 20 duka ta 'yan PDP ce, kashi 60 ce ta APC. Don haka mutum ne wata mai halin kirki, mutum ne mai halin dattijo, dattijon arziki ne, kuma ya fito daga manyan gida, kuma mai amana ne, mai tausayi ne. Tun da Kebbi take bata taɓa samun gwamnan da zai zo ya aikin gwamnoni guda biyu ya ƙarasa zo nasa ba, wallahi sai Dr. Nasiru. Saboda ba dan wani abu ba, Nasiru Idris mutum ne da isan Kebbi, mutum ne da yake da amana, mutum ne mutumin kirki, mutum ne da ya san buƙatar 'yan Kebbi, sannan ya san maye yake damun su, matansu da mazansu da tsofaffinsu da yaransu. Shi yasa ina so in gaya maka gaskiya, magana ta Ƙauran Gwandu magana ce da gaba ɗaya idan ka ɗauki wannan North West za ka ga maganarsa ake, ina da haƙuri, ina da mutunci, ina da yakana, ina da kirki. Kuma ya san meye yake damun al'umma, ya san meye rayuwar al'umma take ciki kafin ya zama gwamna. Shi yasa da izama yake kyautata musu. Waɗanda ba su da halin tafiya asibiti ake biya musu kuɗi a kai su ƙasashen waje domin su samu lafiya. Sannan aka zo aka yi musu wata bonanza, ma'aikatan aka ba kowa. Sannan ƙarewa gudunmawar da aka bayar ta biliyan 5-5 da biliyan 2 ta zo masa da shinkafan nan da sauransu. Wasu sitar sitar ɗin wallahi kwano ɗaya ɗaya suka ringa bayarwa, amma shi buhu buhu ya ringa bayarwa. Babu ɗan APC, babu ɗan PDP, babu ɗan APGA, babu ɗan kowace jam'iyya. Ya ce duk mutanen Keffi, tunda Allah ya ba shi mulki, to duka mutanensa ne. Don haka ba zai iya cin amanar kowa ba. Haka nan kowa ina son barka, Allah Allah yi albarka. Mata suna ayyiriri na yi mun gamu da gwamna mai son mu, mun gamu da gwamna mutumin kirki. Idan ka duba irin gudunmawar da ike bayarwa tsakanin tsofaffi da matasa da ilimi, abin zai baka mamaki. Kuma ni dama ni ban yi shakka ba, domin ba dan wani abu ba ake cewa san na gaba shi na baya kan taka. Wata ba yanda za a yi barewa ta gudu ɗanta rarrafe. Ai duk wannan abin da wannan zuciyar da komai ga daɗi a gidansu, ga daɗi a wajen mahaifinsa da mahaifiyarsa, saboda mutanen kirki ne masu jin tausayin mutane, masu karamci. Shi yasa shi ma ya zo watan ya tsotsa a nuna abin kirki. Sannan kuma tarbiyyar gidansu ce. Shi yasa kullum idan sun ce za su tafi kotun koli, a to su tafi kotun koli, wannan ya rage nasu, amma Allah baya sabon aiki.
Ba kwa gizo ke.